To a Najeriya, gwamnatin ƙasar ce ta gargaɗi 'yan bindiga da suka addabi wasu al'ummomi a arewacin ƙasar akan su gaggauta miƙa wuya tare da dakatar da kashe-kashen mutanen da ba su ji ba su gani ba. Gwamnatin dai na wannan gargaɗi ne yayin da take zayyana irin nasarorin da jami'an tsaron ƙasar ke samu a yaƙin da suke yi da ta'addanci a ƙasar. Malam Nuhu Ribadu shine babban mai shugaban ƙasar shawara kan sha'anin tsaro, wanda ya jagoranci tawagar jami'an tsaron ƙasar zuwa zauren wani wato zuwa wani taro na kwanaki 2 a Kaduna, wanda ke duba irin nasarori da gwamnatin ƙasar ta cimma a fannoni a shiyar arewacin ƙasar da ta yi. Ya kuma fara yi wa Yusuf Tijjani ƙarin bayani kan batutuwan da suka taɓo a taron.
Bola Ahmad Tinubu lokacin da yake neman zaɓe ya zo wannan wurin a wannan zauren da aka yi, kuma lokacin da yake nema da kuma ganganu da yawa wanda ya yi, ya nuna mutane abubuwan da idan Allah ya bashi dama zai ƙoƙari ya ga ya samu ma mutane sauƙi. To su an gayyace mu da aka yi ya yi shekara 2 a mulki akan ga dai maganganun da aka yi da muna so mu ina muka ta kwana. Akwai team daban-daban na wajen security, na wajen economy, da kuma agriculture, da kuma irin ta wajen infrastructure da waye-waye. Na security aka fara shine wanda kuma na jagora.
To kamar me ke ƙunshi cikin jawabin da ka gabatarwa zauren taron nan, musamman ma kan batun da ya shafi batun sha'anin tsaro da yaƙi da ta'addanci a arewacin Najeriya?
Mun yi magana sosai, mun ba da hujjoji na ayyukan da muka yi. Irin wannan ayyukan da muka yi nan baya son surutu da yawa. An fi so ka yi aiki, domin surutun ne wani lokaci yana kawo matsala na samun nasara. Maganar rashin zaman lafiyan nan ya addabi mutane mu, abun ya zama mana masifa kusan shekara 20 da wani abu ana ciki. To mun ga lokaci yayi da za mu fara fitar da ayyukan da muka yi. A kuma abubuwan da muka nuna, mun nuna wuraren da baka isa ma ka ce ka taka wasu wurare, mun buɗe su yau. Wuraren da da mutane ba su isa su fita su je su yi noma ba, alhamdulillah yau ana yi. Da kafin mu shigo kusan abubuwan da muka samu, 'yan ta'adda musamman kamar wanda ake kira terrorist suna attacking wurare da yawa. Su yi attacking prisons namu, su yi attacking sojoji har cikin Abuja, su yi attacking train, su yi attacking wurare. Tun da muka shiga Allah ya ba mu sa'a kusan mu yi magani. Yanzu ba in wuri ɗaya wanda za a ce an yi terrorist attack tun da wannan gwamnati ta hau bai faru ba. Banda wanda ake yi a cikin yaƙi kamar a ce wajen Maiduguri wanda ya buga. To irin wa'annan cikin yaƙi yake. Wuraren da kuma 'yan ta'adda musamman kamar an da ake kira bandits da kuma suke kidnapping, an yi aiki, an yi magani da yawa. Kusan zan ce shugabanni wanda ake kira su kacalla kacalla da mataimakansu sun kai 300 wanda Allah ya sa yau ba sa tare da mu, waɗanda suka yi ta wannan abubuwa mugunta na ta'adda. Ana cikin aiki, shi yasa ba mu cika magana ba, amma da muka fita yau mun fita hotuna da sunaye da garuruka da wuraren da da baka isa ka shiga ba, amma alhamdulillah yanzu za ka shiga. Shine muka yi.
Ka yi bayanin irin nasarorin da kuka samu, amma har yanzu kusan za a iya cewa akwai sauran aiki, musamman ma idan aka duba wasu jihohi kamar jihar Zamfara da wasu ƙauyuka ma a jihar Zamfara da sauransu da ake ta samun har-haren nan na 'yan bindiga. Ya zuwa yaushe ne su waɗannan al'ummomi kuke za ku yi musu alwashin cewa za a kawo ƙarshen su waɗanda suke kawo hari?
To ana ciki, kuma ka san ai irin abubuwan da ke faruwa ba lokaci guda ne zaka ce za ka yi maganin komai. Idan ka ga yadda Zamfara take da da kuma yadda Zamfara yake yanzu, akwai ci gaba ƙwarai abubuwan da ake ciki. Mu kuma muna ganin waɗanda ma suke cikin wannan ta'addancin nan lokaci ya yi su tsaya su daina, su bar wannan. Sun ga abin da ya faru da 'yan uwansu, muna so su bar wannan abubuwan nan. Ko ma su da kansu sun sani akan cewa addini mu bai yarda da haka ba. Yawanci abin da waɗanda suka mutu ma yawanci daga Zamfara ne ai. Waɗanda suke cikin wannan abun kuma su sani akan cewa lokaci ya yi da za su ce ya isa haka, su daina. Amma da yardan Allah ba za mu huta ba, sai Allah Ubangiji, sai Allah ya taimake mu mu samu ƙarshen wannan abu.
Malam Nuhu Ribadu kenan, babban mai ba shugaban Najeriya shawara kan sha'anin tsaro.